Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmaju. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda na ɗauki alkawari, za mu ci gaba da fantamawa kasuwar musanyar 'yan wasa ne kawai, muna ci gaba da ɗebo maka bayani yadda kake so ka ci. Duba da cewar a daidai wannan lokaci hankalin kowa ya karkata ne zuwa ga kasuwar ta musanyar 'yan wasa, inda jerin ƙungiyoyi ke ci gaba da yunkurin ganin yadda za su inganta ƙungiyoyinsu a shirin da suke na tunkaran kakan wasa mai zuwa na shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024. Kamar yadda ka sani, tuni ya karkare gasar ajin Premier, Manchester City ta lashe gasan, yayin da gasar La Liga ta ƙasar Spaniya saura wasa guda, Real Madrid dai ta ji jiki a wannan karo, inda Barcelona ta lashe wannan gasa. Gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta lashe wannan gasa tuntuni, yayin da gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, Napoli ta shammaci jerin kungiyoyi na wannan gasa. A gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus ma, kamar da kasan yan karkare ta, Bayern Munich ta lashe wannan gasa. A yau muna ɗauke da bayanai dangane da jerin gasannin daban-daban, duba da cewa akwai manyan ƙungiyoyi da ke yunkurin yin cefane a cikin waɗannan manyan gasanni guda biyar da na lissafo. Yayin da za mu dubi makomar Karim Benzema na Real Madrid, wanda ya yi magana dangane da makomarsa, za mu ji wani furuci wannan ɗan wasa yi, za mu ji bayanai dangane da makomar Lionel Messi, inda muka samu tabbacin cewar faɗan wasan makomarsa ba ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, yayin da daga bisani za mu dubi Manchester United, wanda ake alakanta ta da jerin kungiyoyi daban-daban a yunkurin da take na ganin ta inganta tawaga wa Erik ten Hag, da kuma bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, mu fantama cikin tattaunawar gadan-gadan. Kamar da na faɗa, mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin gabaki ɗaya a ƙasar Sifaniya. A birnin Madrid dai, a daidai wannan lokaci bayanan da ke fitowa su nuna cewar dan wasa Luka Modric na Real Madrid zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar, kuma ba shi da wani shiri na barin Real Madrid a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Luka Modric an tsawaita masa kontraginsa, kuma zai ci gaba da kasancewa a Real Madrid, inda ake ganin cewar wannan shine kaka na ƙarshe da ɗan wasa Luka Modric in zai karkare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kafin kuma ya ɗebi takalmansa. Wala Allah zai dangana gasar MLS a ƙasar Amurka, wala Allah kuma zai jingine takalmansa na takali da lokaci ne zai iya tabbatar mana da wannan bayani dangane da makomar Luka Modric a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma dai bayani na gaskiya shine Modric ya riga ya gaji a halin yanzu, kafafuwan sun riga sun nuna cewa akwai gajiya tattare da su. Amma fa idan za a dinga cakuɗa shi tare da matasan 'yan wasa na Real Madrid din irin su Federico Valverde, idan suka ci fano dan wasa Jude Bellingham da shi, ga dan wasa Tchouameni, ga Dani Ceballos shi ma, duka a tsakiyar fili ta Real Madrid din. Real Madrid ba ta da wani matsala a tsakiyar fili. Gogewan 'yan wasa irin waɗannan kuma yana da amfani a wasu lokuta idan har kana buƙatar nuna gogewa a manyan wasanni. Real Madrid babbar ƙungiya ce wanda take saka kanta a cikin matakin fafata manyan wasanni, kuma za ta buƙaci ƙwarewar Luka Modric, za ta buƙaci ƙwarewar Toni Kroos, wanda shi ma tuni ya tsawaita kontragin nasa, duk da bamu samu bayanai a hukumance dangane da tsawaita kontragin Toni Kroos din a Real Madrid din ba. Amma za mu jira mu ga yadda Real Madrid din za ta kasance tare da Toni Kroos da kuma Luka Modric din a daidai wannan gabar, wanda tuni muka samu tabbacin cewar mashahuran 'yan wasan guda biyu wanda suka tallafa Real Madrid taka muhimmiyar rawa 'yan shekarun baya bayan nan za su ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Kazalika dan wasan Real Madrid Marco Asensio shi ma da ya adabo da ƙungiyar ya fice daga cikinta, duba da cewa ya ki amincewa da ta yin kontragi da aka masa. Bayanai da ke fitowa sun nuna cewar Marco Asensio zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Daraktan wato wasanni na ƙungiyar ta PSG wanda yake duba al'amuran cefane na ƙungiyar ta PSG, Luis Ocampos, ya riga ya tattauna da dan wasa Marco Asensio, kuma yana matuƙar buƙatar sa a ƙungiyar ta PSG kamar yadda ya bayyana masa, kuma dan wasan a shirye dan ganin ya amince da wannan tai, inda aka bayyana cewar tattaunawa tana ci gaba da tafiya ta hanyar da ya dace tsakanin Marco Asensio, jami'insa, da kuma PSG da Luis Ocampos gabaki ɗaya. Za mu jira dai mu gani yadda wannan bayani zai kasance tsakanin Marco Asensio da ƙungiyar ta PSG, duba da cewar dan wasan tuni dai arabo da Real Madrid kamar da ka sani a daidai wannan gabar. Kazalika ma dai har yanzu a Real Madrid din, mu dubi dan wasa Karim Benzema na Real Madrid. Bayanai dai sun fito daga bakin kaftin ɗin ƙungiyar ta Real Madrid Karim Benzema a shirye-shiryen da ake ci gaba na ganin an karkare gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Karim Benzema, kamar da ka sani, a 'yan kwanakin baya bayan nan rahotanni sun alakanta shi da dangana ƙasar Saudi Arabia don ganin ya amince da tayin kontragi na shekaru kusan 7 da wato gwamnatin ƙasar Saudi Arabia ta masa. Maƙudan kuɗaɗe kowane shekara euro miliyan 100, banda kuɗaɗen wato banda kuɗaɗen riba da zai ci da kuma wasu bayanai da za a saka masa a cikin yarjejeniyar da zai yi na ganin cewar idan har ya cimma wasu burka da aka sanya masa zai samu ƙarin waɗannan kuɗaɗe.
Wannan albashinsa ne a hukumance euro miliyan 100 a ƙarshen kowane shekara, kuma yana da damar ci gaba da kasancewa a wato wannan gasa har zuwa shekara ta 2030, inda zai kasance ɗaya daga cikin jigajigai kuma jami'ai waɗanda za su tallafa ƙasar Saudiya ta kai kora wajen ganin ta karɓi bakuncin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na wato shekara ta 2030. To a daidai wannan lokaci Karim Benzema ya magana dangane da waɗannan rahotanni da ke ci gaba da alakanta shi da ficewa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bayanan da sun nuna cewa ɗan wasa Karim Benzema na Real Madrid ɗin a daidai wannan gabar ya yi bayanai inda ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci yana alfahari da abin da ya cimma a tarihinsa na murza leda. Kuma a daidai wannan gabar, duba da cewar yana Real Madrid, babu wani bayani da zai ba wa kowa dangane da makomansa, saboda makomarsa kowa ya san inda take, tana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a cewar ɗan wasa Karim Benzema a daidai wannan lokaci. Karim Benzema dai ya bayyana cewar Real Madrid tana da wasa a ranar Lahadi. Hankalinsa ya karkata ne ga wannan wasa da Real Madrid za ta fafata a ranar Lahadi, kuma hakan ya sanya ba shi da wani magana da zai dangane da makomarsa sai dai maganar murza leda da ƙungiyar ta Real Madrid za ta yi da wato abokiyar karawanta a ranar Lahadin. Dan wasa Karim Benzema da ya tabbatar da cewar babu wani bayani da zai iya furta kowa a daidai wannan lokaci, sakamakon cewar yana da kontragi a Real Madrid, kuma Real Madrid ce ƙungiyar da yake aiki a halin yanzu, ba shi da wani bayani da zai ba kowa. Karim Benzema a cikin wannan bayani, idan zaka duba, bai ba da tabbaci wa kowa cewa zai ci gaba da kasancewa a Real Madrid ba. Babu inda ya fito karar a fili ya bayyana cewar eh, zan kasance a Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. To a nan laujen yake a cikin naɗi. Dan wasa Karim Benzema, kamar yadda bayanai suka fito daga majiya mai tushe, sun tabbatar da cewa zai amince da wannan tayi da Real Madrid da wato ƙungiya aka kama masa da ƙasar Saudi Arabia na ganin cewa ya sauya sheka ya koma wancan yanki, ya karɓi waɗannan kuɗaɗe kuma ya ci gaba da murza leda ƙungiyar da za ta ɗauke shi a wannan ɓangare. Kuma magana ta gaskiya, idan kai la'akari da yadda ƙungiyar ta Real Madrid take tafiyar da abubuwanta, inda take wulaƙanta manyan 'yan wasanta, idan za mu lissafa Iker Casillas, Cristiano Ronaldo, dan wasa Raul, wanda duka 'yan wasa ne wanda sun taka muhimmiyar rawa, Sergio Ramos, sun taka rawar gani, amma a ƙarshe ban kwanan na wulakanci akai. Mafi akasarin 'yan wasan suna zuba da hawaye akai ban kwana, musamman Iker Casillas karan kansa da Sergio Ramos, wanda duk ba ta hanyar da suka so aka yi ban kwanan ba. Idan har Karim Benzema zai la'akari da irin wannan abu, kamar yadda aka sallami Cristiano Ronaldo, gwanda tun da mutuncinsa, tun akwai zaman lafiya tsakaninsa da Florentino Perez, kafin ya ce masa ɗauki cikakkunan ka ba mu wuri, ya tattara kayansa ya ba da ƙofa, ya dangana ƙasar Saudiya, karɓi 'yan kuɗaɗensa na jingine takalma, ya ƙwallon da zai anan, daga nan kuma ya jingine takalmansa na takalida. Da gaskiya, ko da ya zauna a Real Madrid, dole Real Madrid ta buƙaci ƙarin ɗan wasan gaba, saboda Karim Benzema shekaru suna nuna matuƙa a jikinsa a daidai wannan lokaci, wanda hakan ya sanya a mafi akasarin lokuta za ga yayi gwagwarmaya a kakar da ta gabata, duk da cewar a wasu lokutan ya bada abin da ake buƙata, amma a halin yanzu ba zai iya fafata wasanni 50 60 a kaka don ganin ƙungiyarsa ta ci riban abin da yake ƙoƙarin aikatawa ba gaskiya. Karim Benzema, ina ganin a ƙarshen gaba ɗaya zai amince da wannan tayi kuma zai bar Real Madrid gaskiya. Amma za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Dangane da maganar dangana ƙasar Saudi Arabia, Cristiano Ronaldo ya fito karar a fili ya tabbatar da cewa zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ta Al Nassr har kakan wasa mai zuwa a can wato yankin Saudi Arabia. Ronaldo ya tabbatar da cewa Al Nassr dai danganawansa da ya ji daɗin zaman da ya a wannan ƙungiya, kuma kan yi sanya zai karkare kontragin sa, duba da cewar kontragin shekaru 2 ne da shi dama a wato ƙungiyar ta Al Nassr. Zai sanya hannu kuma ya ci gaba da kasancewa wannan yanki, inda ya bar ƙofa a buɗe kuma ya maraba wa Karim Benzema da kuma Lionel Messi, inda ya bayyana cewa gasan na cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia ya fara samun darajar da ya kamata, duba da cewar manyan 'yan wasa a duniyar ƙwallo irin su Messi da Karim Benzema ana alakanta su da dangana gasan, kuma da yiwuwar wasu daga cikin waɗannan 'yan wasa za su yanke hukuncin dangana wannan gasa. Ronaldo yana jiran Benzema da Messi. Za dai mu jira mu gani. Tunda muna magana ne kuma Lionel Messi ya shigo cikin magana, shi ma fa muna ɗauke da ɗimbin bayani dangane da shi. Tunda mun karkare magana dangane da Karim Benzema, sai Cristiano Ronaldo ya shigo, tunda ana maganan ƙasar Saudi Arabia ne. Lionel Messi a daidai wannan lokaci, koci mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Christophe Galtier, ya tabbatar da cewa Lionel Messi zai adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a ƙarshen wannan kakar. Da zaran PSG ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Clermont Foot, shikenan Messi zai tattara jakakkunansa ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG. Idan baka manta ba, lokacin da ake fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, Messi a wannan lokaci tattauna tana tafiya yayin da ya kamata tsakaninsa da PSG.
A ƙarshe abubuwa suka zo suka rincaɓe. PSG ta adabu da gasar cin kofin zakaru. Wasu daga cikin magoya bayan PSG suka nuna takaicinsu, kuma har yanzu suke nuna rashin goyon bayan su ga Lionel Messi a duk lokacin da yake taka leda a ƙungiyar ta PSG, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Messi yanke hukuncin cewa ni fa babu ruwana, tattara kana zan yi kawai in ba kuri. Lionel Messi dai a daidai wannan lokaci zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, duk da cewar ya ba da tallafi an zira ƙwallo 20 a wannan kakar, ya zira ƙwallo 21 da kansa a wannan kakar. To fa wannan in dai ba rashin godiyan Allah ba, ban san me magoya bayan ƙungiyar ta PSG suke buƙata ba. A shekarunsa ya irin wannan aiki, ya kamata a jinjina masa, ko da ba za a jinjina masa ba ko ya fi ƙarfin a zage shi. Duk da cewar na fahimci takaicinsu na ganin cewar suna ganin zuwan Messi shine zai tallafa musu lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, amma sai dai hakan bai samu ba. Amma duk da haka wannan ba dalili bane da ya kamata a ce sun fita sun nuna rashin goyon bayan su karar a fili ga ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallo, ba ma a PSG ba. Kuma an bayyana cewar PSG a halin yanzu hankalinta ya karkata ne ga cefano matasan 'yan wasa, musamman 'yan ƙasar Faransa, wanda za su tallafa mata, ba wai manyan 'yan wasa a duniya wanda sun shahara an riga da an san su ba. Hakan ya sa Kylian Mbappe yake da aniyar ci gaba da kasancewa ƙungiyar ta PSG har zuwa kakan wasa wato wanda za ta kama har karkare ta. Da alama dai shi ma Kylian Mbappe zai karkare contractinsa da yake da shi a ƙungiyar ta wato PSG a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance tsakanin dan wasa Kylian Mbappe da ƙungiyar ta PSG da kuma Lionel Messi, wanda tuni ya tabbata cewa ya adabo da wannan gasa, kamar yadda bayanan suke fitowa a daidai wannan gabar. Bayanai sun nuna cewar ƙasar Saudiya tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda ƙungiyoyi ke nuna sha'awar ɗaukar Messi, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda take kan gaba. A halin yanzu dai bayanan sun nuna cewar Barcelona akwai shiri da take da shi tare da gasar La Liga, wanda gasar La Liga ta amince da shirin Barcelona, kuma za a yi duba na tsanaki dangane da wannan kontragi da takardu da ta kawo don ganin cewar an sa mata ta dawo da Lionel Messi. Mai horas da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez bai ma ƙasa a guya ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya bayyana cewar ƙofarsa a buɗe take, kuma tuni ya bayyana mai shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta cewar yana buƙatar Messi a ƙungiyar ta Barcelona. To fa kaji bayani, Barcelona ba ta ɗaga kafa, tana buƙatar Messi ido rufe ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da wannan al'amari, amma dai akwai sauran ɗiban 'yan kallo dangane da makomar Lionel Messi a daidai wannan gabar. Za mu jira mu abin da gasar La Liga ta ƙasar Spaniya za ta yi. Za mu jira mu abin da gasar wato ko hukumar ƙwallon kafa gasar La Liga ta ƙasar Spaniya za ta yi, da kuma Barcelona ita ma abin da za ta yi, da kuma shi ma Lionel Messi hukuncin da zai yanke na dangana filin wasa na Camp Nou dan ya ban kwana da magoya bayan Barcelona ta hanyar da ya dace, ba irin ban kwanan da ya da su a shekara ta 2021 lokacin da aka tilasta masa barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance. A daidai wannan lokaci, kafin mu dangana Manchester United, wanda ita ma nan akwai bayanai da yawa, mu dan leka Arsenal, sai mu shiga birnin Manchester ta kofan baya. Bayanai da ke fitowa daga filin wasa na Emirates sun bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal a shirye take dan ganin ta mika tayinta wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United da zaran an karkare gasar cin kofin Conference League, wanda tana buƙatar ɗaukan ɗan wasa Declan Rice. Rice dai an bayyana cewar Arsenal ɗin ita ce kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyi da ke buƙatar ɗaukarsa, amma za mu jira mu ga shin tayin da za ta kawo yaya ne kan abin zai kasance. Dan fa Declan Rice, wannan shinkafa tana da tsada. Ina ga maka wannan shinkafa, kamar yadda ake faɗa wai yar waje ce, tana da tsada gaskiya wannan shinkafan. Amma za mu jira mu gani, dan Arsenal ɗin ba abin da take dako kenan a halin yanzu, nawa ne West Ham take buƙata, kafin kowa ya san irin tayin da zai shiga da shi dan ganin ya ɗauki ɗan wasa Declan Rice daga ƙungiyar ta West Ham United. A Manchester City, an bayyana cewar ɗan wasa Mateo Kovacic shine ɗan wasan da City take tattaunawa da shi don ganin ta ɗauke shi. Kuma bayanai sun nuna cewar tuni a kulle yarjejeniyar gashin kai na albashi da ɗan wasa Mateo Kovacic zai samu, inda bayanai suka nuna cewar fa ƙungiyar ta Chelsea ƙofar ta a buɗe take don ganin ta ce fanar da wannan ɗan wasa, kuma ta koma kasuwa ta inganta tawaga wajen ganin ta ce matasan 'yan wasa. Akwai bayani da nake da shi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, amma dole sai mun shiga birnin Manchester mun ƙara nitsewa, mun ji har filin wasa na Old Trafford. In ji wasu Manchester ƙauye, tunda wannan City ne birni, wannan kuma Manchester ƙauye, to mu je birnin Manchester filin wasa na Old Trafford din. Bayanai nan ma dai sun bayyana cewa Manchester United ta kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Mason Mount, shi ma albashin da zai samu Da kuma duk wasu kuɗaɗen gashin kai da zai samu, ana ganin United din ta kulle dukkan wasu yarjejeniya da ake buƙata, duba da cewar kontragin ɗan wasa Mason Mount zai karkare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, a wato kontragin zai karkare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a watan Yuni shekara ta 2024. Hakan yasa Chelsea take yunƙurin cefanar da shi, inda ɗan wasan ya ki amincewa da sabon tayin kontragi da Chelsea ta masa. Dan wasa Mason Mount an bayyana cewar a halin yanzu ƙofarsa a buɗe take dangane ya dangana filin wasa na Old Trafford, ya kuma amince da tayin da suka musu. Amma fa bayanin shine tayin da Manchester United take yunƙurin yi zai wuya kai abin da Chelsea take buƙata, don Chelsea tana buƙatar euro miliyan 80 ne kan ɗan wasa wato Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Euro miliyan 80 wa ɗan wasan da ke kontragi shekararsa na ƙarshe a kontragi matsala ne. Babu ƙungiyar da za ta taɓa yadda ta biya irin wannan kuɗi. Amma za mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance. Kuma bayanin shine Chelsea tana buƙatar cefanar da wasu daga cikin 'yan wasanta don ganin ta sanya bayanan a cikin littattafanta na wannan kakan da ake shirin karkarewa kafin ƙarshen watan Yuni. Dan idan ta cefanar da su, hakan zai bata dama ta shirya littattafanta yadda ya kamata don ganin an sa Halimata ta koma kasuwa ta yi cefanen 'yan wasa da sabon mai horo Mauricio Pochettino yake buƙata. Shi yasa kowa yake ganin duk ɗan wasan da yake so daga Chelsea kawai zai zaɓa kuma a bashi dama ya rijeniya da wannan ɗan wasa ya ɗauke shi. Amma za mu jira mu ga abin da City da United za su yi kafin ƙarshen watan Yuni a daidai wannan lokaci. Mason Mount ɗan wasa ne wanda jerin ƙungiyoyi irin su Bayern Munich, wanda tuni mai horoswa Thomas Tuchel shi ma tattauna da ɗan wasan, da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ma Liverpool duk suke buƙatar ɗaukar sa a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani. Har yanzu a Manchester United din, bayanai sun nuna cewar ɗan wasa Harry Maguire, United a shirye take dan ganin ta bashi fam miliyan 10 dan shi ma ya tattare kayan sai bata waje. United tana buƙatar buɗe ƙofofi don ganin cewar ta ce fano 'yan wasan da za su inganta mata tawaga, shi za take yunƙurin yin haka. Amma bayani na gaskiya shine dan wasa Harry Maguire dai ina ganin da sallama shi kawai suka su ce masa ya samo ƙungiyar da yake so ta zo ta ɗauke shi, ba za su ba shi ko sisi ba, ya tattara ya ba su waje. Dan Harry Maguire yanzu ba shi da wani sauran amfani a filin wasan Old Trafford in dai maganin gaskiya za a yi a daidai wannan lokaci, duk da cewa shine kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Kazalika ma duk a yunkurin da Manchester United ɗin take na kawo ɗan wasan gaba. A daidai wannan lokaci, rahotanni da ke alakanta Manchester United da ɗan wasan gaba bayanai ne da ke fitowa daga ƙasar Italiya, birnin Atalanta, inda bayanai suka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tana buƙatar ɗaukar ɗan wasa Rasmus Højlund, wanda ɗan wasa ne wanda tuni ya bayyana aniyarsa shi ma na murzali da Manchester United. Rahotannin sun bayyana cewar Erik ten Hag ya tattauna da wannan ɗan wasa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, inda ake ganin cewar United ɗin watakila ta ɗauko wannan ɗan wasa, duk da cewar ɗan wasa Harry Kane shine kan gaba a cikin jerin 'yan wasan gaba da ƙungiyar ta Manchester United take buƙatar ɗauka. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa United ɗin ɗan wasan Rasmus Højlund a daidai wannan lokaci. Randal Kolo Muani yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da Manchester United ɗin take buƙatar ɗauka, yayin da tuni bayanai suka nuna cewar wato babban mai kula da harkokin cefanen 'yan wasa a Manchester United, John Murtough, bayan Manchester United ta tabbatar da gurbinta na fafata wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta zakaru, a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa, ya koma kasuwar 'yan wasa yana ci gaba da yunkuri don ganin ya kulle yarjejeniya akan jerin 'yan wasa da Manchester United take buƙata. Kazalika ma dai rahotanni sun nuna cewar Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, Newcastle ta masa tayin kontragin fan 200,000 a ƙarshen kowane mako da ganin ya sabunta kontraginsa. Thomas Tuchel mai horas da 'yan wasan Bayern yana buƙatar ɗan wasa Dusan Vlahovic, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bata nuna wani aniya da take da shi na cefanar da ɗan wasa Julian Alvarez ko ba da aransa a ƙungiyar ta Manchester City ba. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. A daidai wannan gabar na ga ƙarshen wannan tattuna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani akwai na kake a faɗin duniya. Ko da yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.